Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna cikin Suratul Nur, za mu tashi daidai inda mun kwana a jiya. Muna aya ta 53.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Mun yi bayanai akan wato su munafukai tun daga kan aya ta 47 zuwa 50, duk akan munafukai. Kuma ayoyi guda biyu kacal Allah Tabaraka wa ta'ala bayanin muminai cewa suna bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk lokacin da aka kira muminai zuwa ga hukunci na Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa, cewa suke mun ji mun ansa. To sai aka sake dawowa kan wato ainihin munafukai. Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Munafukai sun yi rantsuwa, iyakar rantsuwansu, wato ƙarshen rantsuwa, domin cikin siffofinsu mutane ne masu yawan rantsuwa. Yanzu nan zaka ja ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, duk ya rantse, amma kuma ƙarya yake. Saboda tun tuntuni daman shi ba ya da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, saboda ba ganin girman Allah ta'ala ke yi ba, saboda babu wani laifi a kansa, baya jin wani nauyi a kansa ya ce maka wallahi tallahi billahi akan ƙarya. Sai suka yi rantsuwa, ƙarshen rantsuwa, iyakar rantsuwa, ƙurewar rantsuwa daga baki ɗaya sai munafiki maka. To sai suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi irin wannan rantsuwan, wanda har zuwa yau suna iya wannan rantsuwan. La in amartana, idan ka umurce mu, wato ka ba mu umarni. Suna gaya annabi sun cewa idan ya umurce su yi wani abu daga ciki cewa su fita, la yakhrujan, idan ya umurce su fita to za su fita, wato fita zuwa yaƙi kenan. Daman khuruj galibi a zamanin Rasulullah sallam shine fita a je a yi wani yaƙi. Wannan kuma shine mafi umarni mafi wahala. Za a ce mutum ya fita ya bar iyalansa, ya bar dukiyansa, ya bar yan uwansa, ya je yaƙi fi sabilillahi. Wanda sahabbai sun yi fita daban-daban daban, kuma sun yi nasarori daban-daban daban, kuma an samu wanda suka yi shahada a wurare daban-daban. To suka ce ko da yaƙi ne aka umarce su da su fita su je su yi wannan yaƙin, to za su je. Amma ba gaskiya ne ba. Allah ta'ala ya ce a mayar musu da martani, annabi sai ya gaya musu qul la tuqsimu, gaya musu kar ma ku rantse, ba sai kun yi rantsuwa ba, ba ma buƙatar rantsuwanku. Ba'atun ma'rufa, ai biyayya sananna take, ba a rantsuwa biyayya yake ba. Wanda zai biyayya ba sai ya rantse ba, a aikace za ka gani. Sahabbai da manzo sallallahu ya kira su cewa a fita, suna fita ba tare da ma sun rantsa cewa sun yi rantsuwa cewa in an kira za su fita ba. To ba a rantsuwa abin yake ba, ku bari ranar fita, idan za a fita ku fita kawai ku yi biyayya, ba sai ka rantse ba. In kana sai da kaya a kasuwa, ba sai in mutum ya tambaye ka nawa kayanka, ba sai ka ce wallahi tallahi ga abin da na saya ba, ba a sa ka ba. Kawai ga kuɗin kayanka, idan zai saya ya saya, idan ba zai saya ba kar ka samu damu. Menene na farawa da rantsuwa in kana da gaskiya? Ai abu ne na yadda wanda ya ga dama ya saya, wanda bai ga dama ya bari. Menene na zuwa ku rantse gaban manzo sallallahu alaihi cewa an kira ku za ku fita? Ai ku bari ran da aka kira kawai ku fita, shine fakat. Aka maida musu da martani a wannan ayan cewa a kar kuma rantse, ku bari ranar fita kawai ku fita. Ai shi sa lokacin da aka fita yaƙin Uhudu, Abdullahi bin Salul ya maida mutane 300, duk daga cikin mutanensa masu rantsuwan cewa in an ce su fita za su fita, amma da fitan ta zo har ma sun fitan sai suka dawo. Haka munafiki yake.
Bai da amana ko kaɗan, bai da kuma mutunci ko kaɗan. Mutum ne wanda ya halicce shi ma bai yadda da shi ba, bai yadda da Allah ba. To ina ga kai wanda za ku yi mu'amala da shi? Inna Allah, lallai shi Allah, khabirun bima ta'maluna. Allah mai kididdiga ne ga dukkan abin da muke aikatawa. Ya sani duk abin da muka aikata, Allah ta'ala ya san da kankanin sa da babba, duk Allah ta'ala yana sani. Da abin da ke zuci can a makale da wanda ya fito a aikace, Allah ta'ala yana sanar da su. Saboda munafiki babu yadda za a yi ya yaudari Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya musu wato ainihin bayani wanda ya dace da su, cewa su daman ba su nan ba su can, muzabzabina baina zalika, la haula wa la haula, su ba nan suke ba, su ba can ba. Shi yasa Allah ta'ala ya maida azaban su yafi azaba na kafirai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajid lahum nasira. Ba za ka samu mai taimaka musu ba, suna can kasa a kasan kafirai, saboda irin abin da suka yi na wato ainihin zaton su suna iya yaudaran Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce illal ladhina tabu wa aslahu wa tasmu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yuti Allahu al mu'minina ajran azima. Allah ta'ala ce sai sun tuba, sai sun gyara, sai sun dawo kuma sun bi tafarkin mu'minai. To wayannan su ne Allah ta'ala zai karɓi tuban su, saboda irin muyagun wato aqidan su. To duk da haka idan munafiki tun bai mutu ba ya bar munafircin gabaki ɗaya na itikadinsa, ya dawo yin musulunta musulunci na gaskiya, to Allah ta'ala zai gafarta mishi. Shi yasa dama ce idan mutum yana raye na ya tuba daga dukkan irin barnan da yake, komun girman barnan. Allah ta'ala ce su tuba, su bayyana, sa'annan su gyara, sa'annan su miƙe, sa'annan su bi mu'minai. Allah ta'ala zai ansa tubansu. Allah ta'ala masani ne, yana da ƙididdigan dukkan abin da muke aikatawa. Allah ya ba mu ikon aikata aiki na alkhairi.
Surah An-Nur, verse 53. Allah the Most High is still telling us about the hypocrites, their own characteristics, their attitude towards relationship with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Such attitudes include وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ. They swear, they came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and they swear by Allah, jahada aymanihim, the strongest oath. Wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, la in amartahum, they told the Prophet sallallahu alaihi wasallam that in as much as he command them, la yakhrujunna, they will certainly go out. If the Prophet ﷺ said it is time for so-so battle, therefore all Muslims should go out to participate in such battle, they will swear by Allah that certainly they will respond, they will answer that invitation of the Prophet ﷺ because of their disbelief. However, that was only verbal. Their heart did not accept, and they are refusing in their hearts. قُلْ لَا تُقْسِمُوا, Allah said, tell them that there is no need for them to swear. Do not even swear. Da'atun ma'rufa, your type of obedience is known. It's only verbal obedience, while in your heart there is disbelief, therefore it is known. You don't need to swear. Whether you swear, no matter how much you swear, it is known you are not going to participate because it has been tested. Abdullah bin Ubay bin Salul, their leader, convinced many of them to go back, to fail in participation with the Prophet ﷺ in the Battle of Uhud. So also if they swear that they will participate in any other battle, it is known, their oath is known, it was just lie, they will not participate. In Allah khabirun bima ta'malun, Allah the Most High is acquainted bima ta'maluna, of what you are doing. Therefore, they cannot deceive Allah the Most High. They can only deceive the believers because they do not know what is in their heart. However, as far as Allah is concerned, Allah knows clearly what is in their heart. They only speak by their mouth in order to deceive believers while disbelief is in their heart. So, nifaq, hypocrisy, is a grievous sin. Its punishment is even more severe than that of a kafir, he who is clear disbeliever.
Because even in hellfire, the first layer, the bottom layer of the hellfire will be the munafiqun. It is on top of them that the kuffar are going to be the next layer. Except for those who repent, they do righteous, and they identify themselves with the believers, then Allah the Most High said, Allah will forgive them, Allah will show mercy on them. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala yana sake maimaita mana ka'ida ta imani, shine biyayya ga Allah da kuma biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kul, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ati'ullah, ku yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi ta'a, wa ati'ur rasula, sa'annan ku yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ce ka'ida a ko ina a cikin Alkur'ani zaka ji Allah ta'ala na cewa a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka zaga, inda aka yi maganan biyayya, to za ka ji an yi magana akan abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi kaɗai ke haɗe al'umma. Ba kowa ya ja jama'a ya ce ga jama'arsa ga sunansa ba. Wannan ke raba al'umma. Abin da ke haɗa al'umma, al'umma ta bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin shi shi kaɗai ne. Idan kana Pakistan, shi za ka bi. In kana India, shi za ka bi. In kana Nigeria, shi za ka bi. In kana America, shi za ka bi. Saboda haka ko ka sani ko baka sani ba, za ka samu mutane suna haɗe idan suna bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma kowa ya ja gaba, ya ja jama'a, to wannan shi ke jawo rarraba. Bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine hanya mafi sauƙi na haɗe al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko baka sani ba, idan a nan a Najeriya kowa musulmi yana bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowa a America yana bin shi, kowa a Saudi yana bin shi, ko ka sani ko baka sani ba, ana haɗe. Kamar yadda yanzu ana azumi, kowa yana azumi. Waye ce a yi? Rasulullahi sallallahu shi ya bayyana yadda za a yi azumi. To saboda haka ba sai ka sha wahala ba. A America ana azumi, a Saudiya ana azumi, a Najeriya ana yi, a Ghana ana yi, a ko'ina ana yi, shikenan muna haɗe. Amma idan aka ce za a saba ma Rasulullahi sallam, to sai ka samu kungiyoyi sun yawa barkate, babu iyaka, ana ta yaƙi da juna ba dalilinta. Bin manzon Allah sallam shine sauƙi ga wannan al'umma. Shi yasa a kabari shi za a tambaye mu, ma nabiyuka? Baka iya ansa cewa shine idan ka bi wani ba Rasulullahi sallallahu ba. Shi kadai za a tambaya, ba za a tambaye ka wani dan adam ba. Shi kadai za a tambaye ka, za a cewa ka bi, ma nabiyuka? Idan ka bi shi, shikenan. Daman a duniya ka bi shi, a nan za ka ba da ansa, ba har da cewa ba ne ita ce alhamdulillah tunda na riga na ji ansa. Za ka ba da ansa ne bisa aikin da ka yi. Idan baka bi shi ba, shikenan mutum ya shiga uku. Allah ya tsare mu. Fa in tawallau, Allah ta'ala ce idan suka ki, damirin zai koma kan in sun ki bin Allah, sun ki bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa inna ma alaihi ma hummil. Allah ta'ala ce shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana a kansa abin da muka dora mashi na isar da sako. Yana a kansa abin da muka dora mashi na isar da sako. Wa alaikum ma hummiltum, kuma yana akan ku abin da aka dora muku na sako. Kaga kenan wala taziru waziratun wuzra ukhra, Allah ba zai kama wata rai da laifin wata ba. Shi yasa ba za a kama laifin uba da laifin ɗansa ba, ba za a kama laifin ɗa da na uba ba, miji da na matarsa ba, ba za a kama shi ba. Kowa shi zai yi bayanin abin da ya yi. Wannan shine adalcin musulunci. Kuma mu a musulunci kai da kai bayanin abin da kai, ba za a ce maka wanne zai ƙwace ka ko wanne zai kuɓutar da kai ba. A'a, kai da kanka aikinka shi zai fidda ka ko kuma ya halaka ka. To shi addinin musulunci ba ya son tsangwama.
Kai ka tsaya a daidai abin da aka ɗora maka, kar ka shishi. Idan aka ɗora maka wa'azi wa mutane, to a cikin wa'azin ma kar ka shishi. Kar ka je kai ta zagin mutane, kana ta kafurta su, ko kana ta gaya musu maganganu marasa daɗi wanda babu hikima a cikinsu, ba a saka ba. Abin da aka saka, ka gaya musu gaskiyar lamari. Idan sun ɗauka, sun ɗaukan ma kansu, idan sun ki, sun ki ma kansu. Amma dole ka yi hikima wajen isar da sako, domin da karɓansu da rashin karɓansu, kai za a biya ka ladan aikin da aka saka in ka yi shi a daidai. Wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi mai biyayya, da mirin zai koma kan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka mai biyayya, domin zaka ji Allah ta'ala yana ta maimaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci wa ba za a kawo sunan Allah ba, sai a kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In fa kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun bi Allah kai tsaye, saboda duk shi bayanan da yake yi, yana yi ne a madadin Allah tabaraka wa ta'ala. Babu wani bayani da annabi sun zai yi face yayi ne a madadin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan ya waɗansu abubuwa wanda shi nasa ne, sai Allah ta'ala sai ya kawo wato ainihin a kaikaice, sai ka ji an gyara abun ta miƙe, don a gane cewa ana son ta miƙe, kar ta zauna a yadda take. Lokacin da zai je Tabuka, aka dinga kawo uzurori munafukai, dan munafukai sun fi yawa a Madina. A Makka ba munafurci. A Makka ko kai imani ne ko kuma kana kafirinka, ba tarihin munafurci a Makka. Amma a Madina, lokacin da musulunci ya yi ƙarfi, ya samu karɓuwa, sai mutane suka dinga yaudara, suka dinga nuna suna tare da manzo Allah sallallahu, amma ƙarya suke. An samu da yawa. To lokacin da za a je yaƙin Tabuka, mutane suka dinga zuwa cikin munafukai, suka dinga cewa su suna da uzuri, a matan su ba su da lafiya, a ayan suna da kaza kaza. Kowa ya zo sai annabi sai ya ce da shi je ka, amma uzuri. Kowa ya zo sai ya ce je ka, amma uzuri, saboda sauƙin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani bincike, ba wani abu, ai kaza kaza, kafin ka kare sai a ce je ka, amma uzuri, saboda nisan Tabuka da wahalar da za a sha. To Allah bai so haka ba, Allah bai so haka ba. Sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam afallahu anka lima azinta lahum, mun yafe maka, amma me yasa ka dinga ba su, ka dinga karɓin uzurorin su ba dalili? Kaga kafin ma a tambaye shi me yasa, sanda Allah ta'ala ce mun yafe maka, saboda matsayin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A tsarin na Larabci, cewa za ka wa mutum kai ko a tsarin wani harshe, wani me yasa kai kaza, sai ka ce to amma saboda matsayinka amma ahuwa, amma ba amma ahuwa tun ba a tambaye ka ba, sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To akwai irin abubuwan da zai yi a matsayinsa na mai karamci na wuce iyaka, saboda karamcinsa da girmama jama'a. To sai Allah ta'ala ya ce a ga abin yadda yake, ba za a bari a wuce ba, saboda yana magana ne a madadin Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ta'ala ce in kuka bi shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tahtadu, kun shirya, shirya ta tabbata ga duk wanda ya bi Rasulullahi sallallahu. Saboda munafukai ba sa bin sa. Munafukai aqidan su daban da aqidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukan su daban da ayyukan manzon sallallahu alaihi wasallam. Ko da sun yi sallah a bayan sa, ba dan Allah suka yi ba, Allah kuma zai karɓa ba. Wama alar rasuli illa al balagul mubin. Ba mu ɗora wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, manzon Allah, face kawai wato ainihin ya isar da saƙo a bayyane, ba rikitarwa a addinin musulunci. Komai za gan shi ƙarara. Sallah guda biyar a yini ƙarara, raka'o'insu gashi yadda za a yi su a bayyane. Zakka ba dole ba ne akan wanda ba su da shi, sai dai sadaka. Wanda suka kai nisabi ya cika shekara, ga abin da za su bayar a ƙarara a bayyane. Azumi wata ɗaya a shekara na dole a bayyane, ba wani a cikin duhu, a Shawwal za a yi ne ko a ƙarara a Ramadan. Hajji ana yin sa ne a wasu lokuta na musamman bayan an ƙara azumi, su ma a bayyane. Kwanukan da za a yi ranar Arfa duk a bayyane. Addinin musulunci ba da wani rufa-rufa, ba addini ne na abin nan na ƙungiyar asiri ba, a'a, abu ne wanda yake a bayyane. Manzo Allah sallallahu kuma ya isar da wannan saƙon, ya bayyana wa sahabbai A hajjin ban kwana da ya yi, ya ce wa mutane, ku isar da wannan saƙon, shin na isar da saƙo? Aka ce ka isar. Ya ce Allah ka shaida. Saboda haka in kana gaya wa wani addinin musulunci, ka gaya mashi karara, babu wani ɓoyo a ciki. Mu ba wani cewa kaza kaza, babu shi. Komai a fili yake, kuma abu ne wanda yake da Qur'ani, ba da ka ake kawo shi ba. Shi yasa ba za a iya canza addinin musulunci, bai canzuwa, sai dai mutane su su canza, amma addinin yadda yake bai yiwuwa ka canza shi. Abubuwansa a bayyane suke. Idan kai cuwa-cuwa a cikinsa, ko kai cuku-cuku, ko ka makale wani aya, ko kai mai kuskurima, za a samu wanda zai bayanin aya yadda take. Ba za ka da iya goge ayan ba, bai yiwuwa ka goge. Allah ya alkawarin zai tsare littafinsa. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Alqur'ani, sa'annan mu za mu kiyaye Alqur'ani. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Tell them, O Messenger of Allah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, convey this message to them. Ati'ullah, that you should obey Allah the Most High, wa ati'ur Rasula, and you should obey the Messenger. That is the Messenger of Allah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He is the only personality whom Allah the Most High certified as a servant whom, if you follow him, you are rightly guided. And he is the only servant of Allah. If you follow his guidance, then it takes you direct to paradise. Any other person, no matter how learned that person may be, then if you follow him contradictory to what the Prophet ﷺ said, then you are going astray. Therefore, make sure all you are doing, you are doing it according to the teachings of the Quran and the Sunnah of the Prophet ﷺ. With this, the problems of Muslims worldwide is completely solved. You will never find us getting divided into factions. Each faction is fighting, is condemning, is blackmailing the other in order to emerge the predominant faction to be followed by other people. You have no problem with anybody. Obey Allah and obey the Messenger sallallahu alaihi wasallam. You have your ticket and guarantee to paradise. فَإِن تَوَلَّوْا, tell them, continue this message. Tell them if they turn away from obedience to Allah, from obedience to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, then tell them that there is nothing against the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Nothing will reduce the honor, the position of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ, upon him is the responsibility of what he has been charged of doing. He has been charged to come and deliver the clear message of Islam, clear message of Allah the Most High to the servants of Allah. He has done that. He has discharged his own responsibility. Allah will not ask him, why didn't they follow? Why didn't they obey you? They are going to be asked, they will answer that query. His own, he has discharged. Allah the Most High confirmed. He himself, the Prophet ﷺ, confirmed that all we needed to take us to paradise, he has been able to impart it to us. And whatever is capable of misleading us and taking us to the hellfire, he had already warned us against that. Therefore, he has discharged his own duty that Allah the Most High charges him. Wa alaykum ma humiltum, and upon you, the followers, ma humiltum is the responsibility of what you have been charged. You should obey Allah, obey the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, and carry out your duties toward Allah the Most High without getting divided and without following the footsteps of anybody except the Prophet sallallahu alaihi wasallam. If you do this, you are saved. But if you die, if you didn't, you follow factions, you follow your scholars or your sheikhs, contrary to the guidance of the Prophet ﷺ, then you are going to explain before Allah subhanahu wa ta'ala. Nobody is to stand on your behalf to make that explanation.